Allah shi barka da sake kasancewa.
Malam Rani, ya aiki?
Lafiya lau, jama'a.
Masha Allah, ya office?
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Kawai ina zaune sai na ga hotuna na ta yawo a kafafen sada zumunta, na ce ko mutanen Uba Sani, na ga ya kai ziyara majalisa, sai na ce aya aka yi, sai aka ce ai ya ziyarci waɗannan sababbin mambobin majalisa ne da suka bar PDP.
Da kamfis ba da suka ridda irin na siyasa, su dawo jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC.
In aka ridda fa akwai matsala.
A ai shi ridda irin na siyasa na ce maka. Ka bar jam'iyya, ka bar jam'iyyar da bai da amfani, ka dawo jam'iyya mai amfani, ai shine riddan. Ka yi ridda da jam'iyyar da ba ta da amfani, jam'iyyar da ba ta da aminci a wurin su.
Tunda ko
To sun dawo jam'iyya mai aminci, yawwa, bai da wannan ba ne, yawwa, kaga ta nishi ayi riddan ne abin. To ya dawo jam'iyyar da yake gani ya fice matsala saboda jagoranci irin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Balaraban gwamna Maradona a siyasa.
Sun yi azanci.
Ha, ai baka sani ba, Rayyan. Ka san shi yasa nake murna, nake jin daɗi. A koda yaushe in na kasance idan ake mun yaron mai girma gwamna Uba Sani.
To saboda mene?
Saboda mai girma gwamna ya birna kowa a jihar Kaduna. Shi yasa nake ce ma 'yan siyasa masu tasowa, ku jira sai mai girma gwamna, ku jira sai mai girma gwamna gama shekara 8, saboda mai girma gwamna Ban hana, ka san ban hana, aka ce baka ba zan hana ba a ƙwace ma yaro girma, ba zan hana ka hawa kuka ba, ko hawa kuka da ake cewa.
Takara yanzu? ba
So amma ka sani, idan za ka hau, kar ka hau da takalmi.
Zamiya za ka
Zamewa za ka yi. In za ka hau, kar ka hau da takalmi, din in ka hau da takalmi zamewa za ka yi. To mai girma gwamnan mutum ne wanda shi kanshi ka so gane kalan irin siyasar shi, sai ka zauna ka yi karatu na musamman, ka je ka zauna ka karanci menene siyasa, ka zauna da masu siyasan wanda san siyasa sai ka gano siyasa mai girma gwamna.
Kana nufin Sauran jam'iyyun ba su iya siyasa irin na mai girma
Ai babu a jihar Kaduna kaf, jihar Kaduna ba mai siyasa mai girma gwamna. Kai ka taɓa ganin gwamnan da aka yi wanda ya zo ya haɗe ko a jihar Kaduna? Tun da ake gwamnoni, mun yi gwamna wurin goma sha nawa, wurin gwamna guda nawa? Mun yi Makarfi, mun yi Namadi Sambo, mun yi Yakowa, mun yi Ramalan Yero, mun yi Malam Nasiru Rufa'i, sannan ga mai Balaraban gwamna, mai girma gwamna Malam Uba Sani. Duk cikin su ka taɓa ganin gwamna irin shi? Bai da kama, bai da sa'a, sannan Ba shi da sa'a a siyasance, ba shi da sa'a.
Bai da sa'a?
Ba ina gaya maka ba ne, hakan ne. Duk wanda ya san siyasa mai girma gwamna ya san hakan ne.
Idan wasu 'ya'yan jam'iyyar suka ce yana da sa'a fa?
To wane ne sa'an shi?
Su zo su yi bayani.
Su zo su yi bayani, su mana analysis, su fitar mana kamar inda na zo na fitar. Ai na gaya maka, na ce maka gwamna sai ya haɗe kowa a jihar Kaduna.
To me yasa ka ce ba shi da kama, ba sa'a, ba shi da sa'a?
Yawwa Rayan, mutum ne wanda in zai yi abu za ka gan shi a zahiri.
A fili.
A fili, ba ɓoye-ɓoye za a yi. Kuma in ya ce maka zai yi, zai yi. Mutum ne wanda ni tun da yake a harkar shi a matsayin gwamnan jihar Kaduna, duk abubuwan da ya faɗa ya cika, wanda ma bai faɗa ba yana cikawa. So saboda
A wannan shekarun da ba su kai 3 ba har yanzu.
Ai shi yasa na gaya maka, ai last program na kai program da wani bawan Allah, ban san kowa ne sunan shi, yake ce maka dan Dan jam'iyyar APC wanda ya sa facing cap, wani ya Aliyu Adamu Aliyu, yake ce maka a within 2 years, a cikin shekara 2 gwamna ya yi abubuwan da wanda ya shekara 8 bai yi ba.
Zaria? Ok, Aliyu Adamu Aliyu. Eh, a cikin shekara
Ai ya faɗa gaskiya, saboda gwamna a cikin shekara 2 ya karar da abin da irin su Malam Nasiru suka yi a shekara 8, ya har ya daura.
An cewa don kuna APC ne kuke faɗa haka.
Ba haka bane, Rayan. Ni barka ji, ka san ni ba na zuwa in program sai na tabbatar da mai girma gwamna ya ce yayi kaza ya cika. Saboda ni na ɗauko mai girma gwamna a matsayin shi na mai girma gwamna, matsayin shi na wanda na zo na tallata shi, ya san siyasa, kuma wanda ni na bi shi yana political advisor, na bi shi yana sanata, na san duk irin abubuwan da yana political advisor, na san duk irin abubuwan da ya kawo tsare-tsare da canjin siyasa a jihar Kaduna. Sannan har ya zo ya zama sanata, kuma har Allah ya zo ya zama gwamnan jihar Kaduna. Sannan duk wannan abubuwan da ya yi, wannan har shi ne yanzu yake ɗaurawa, yake ninninka abubuwan da yake yi. To wallahi abun alfahari ne mu kira mai girma gwamna matsayin shi na mai gidanmu, saboda babu gwamna irin shi za a arewacin Najeriya, kuma babu wanda yake irin siyasan da yake yi. Ai shi ba bai faɗa a baki, aka sai ce shi siyasar shi ba a social media bane, siyasar shi ba a media bane, siyasar shi yana yin shi ne real, ya ka gani a ƙasa. Ya ce ba ka zo kana cece ku ce ba.
Kuru-kuru yake.
Kuru-kuru yake yi. Shi haka ne. Shi yasa kan nake kira da wanda ya ba appointment, Wanda ya ba mukamai, ku yi koyi da irin abubuwan da mai girma gwamna yake.
waɗanda ya ba mukamai.
Ba kowa ne yake koyi da irin abubuwan da mai girma gwamna yake ba. Akwai masu koyi, amma yan kaɗan ne a cikin su.
Yawa, don da sun ce akwai waɗanda kuke da ɗan ƙorafe-ƙorafe ne a cikin su.
A'a, ai Rayan, baka sani ba. Ni ai ina ƙorafi akan kowa, ina son kowa ya gyara ne.
To duk wanda kai ƙorafi.
Kowa ya gyara. Su koyi da mai girma gwamna. Mu dai shine allon kwaikwayon mu, shi muke bi. Ni ban da mai gida, gwamna ne kadai mai gida na. Duk cikin su ba wani mai gida na cikin su.
Gwamna ne kadai mai gidana, ni shi nake bi.
Saboda ya cancanta.
In na yabe shi saboda ya cancanta ne, ya yi abin da mai girma gwamna yake so. Saboda mai girma gwamna cewa ya baka mukami ne saboda ka sauke mai nauyi a wannan ma'aikatan da ya baka. So ku taimaki jama'a, to ku fito ku yi koyi da mai girma gwamna. Shi gashi yana ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na jagoranci. Shi yasa gashi yanzu abubuwan da mu samu a 2 years ɗin, shekara 2n da ya yi, ya ninka irin abubuwan da wani suka yi shekara 8 a jihar Kaduna. Wanda gashi yanzu muna nima har ƙari za mu samu. Yau ne fa mai girma gwamna mu a arewacin Najeriya shi ya kawo titin jirgin ƙasa na sama da biliyoyi, wanda mai girma shugaban kasa je ya jago ya gama mai shugaban kasa ya aka kawo wannan titin jirgin kasa za a iya jihar Kaduna. Duk arewacin Najeriya babu wata jiha da za a yi in ba jihar Kaduna ba. Kaga wani abun alfahari ne.
Kar su ce waɗannan kalaman adawa ne ba.
Rayan, ba adawa ba ne, ai shi adawa, Rayan, kana yin shi ne adawa ma ka yi shi da ya dace. Ai ko suka za ka yi shi a gurbin da ya dace, kar ka yi shi a gurbin da bai dace ba. Ina yi duk wani abubuwan da ke ina faɗin shi ne a gurbin da ya dace kuma a muhallin shi. Mai girma gwamna ya yi ne kuma ya faɗa, ya faɗa, ya ce shi ya je ya roƙi shugaban ƙasa a last program da na yi, gurin program uku, ya ce ya je ya roƙi shugaban ƙasa akan maganar titin jirgin ƙasa, ya ce su ma a kawo musu. Kuma mai girma shugaban ƙasa har ya amince zai kawo. Sannan da wannan tallafi da aka kawo na ƙananan yara na ilimin na marasa ƙarfi, ƙarfi, wanda duk faɗin arewacin Najeriya ba jihar da aka yi wannan ba jihar Kaduna ba.
marasa
Mai girma gwamna ya je ya samu a gwamnatin ƙasashen waje. Shi yasa ga duk fitan da mai girma gwamna yake yi yana fita ne mai ma'ana. Mai girma gwamna bai taɓa zuwa ya ƙona kuɗin jihar Kaduna ko ya kashe kuɗin jihar Kaduna ba tare da ya kawo ma jihar Kaduna abubuwan da za su more ba, abubuwan da jihar Kaduna ta ci gaba. Shi yasa ga jihar Kaduna tana daga cikin jihohin da ake faɗinta na ɗaya a jihar a Najeriya gaba ɗaya, tana daga cikin jihohi na ɗaya da ake siyasa, sannan kuma ake kawo ake ayyukan ci gaba na more rayuwa da wanda talaka suke gani, suke takawa, suke taɓawa. Kaf arewacin Najeriya babu jihar da ake ayyuka irin jihar Kaduna.
Idan muka dan waiwai baya, kana nufin waɗanda kace kana da ƙorafe-ƙorafe a kansu, misali wanda gwamna ya ba su mukami ya kamata su yi ƙoƙari su yi abin da ya dace, za ku ba su lokaci ne nan ba da su yi ba za ku fito ku faɗa ko?
Rayan, ai ka san shi mai girma gwamna ya fi mu sanin kowa. Sai dai mu wakilansa ne, yaransa ne. Idan mu gani talakawa suna buƙatar kaza, za mu zo mu ce mishi, mai girma gwamna, talakawa suna buƙatar a musu kaza. Kaga ai kamar korafi da kamun na magana albashi na ƙarancin 70,000 da ka ce mu wasu daga cikin nurses.
Na Eh, haka
Ai na kai korafi kuma an ce za a duba. Musamman na kai korafin inda ya dace. Kuma alhamdulillah an ce za a duba, kuma an kira ana na duba, kuma ana mai tabbatar maka this month kowa zai samu albashin shi insha Allah, wanda ma ba su samu ba. Wanda suke da gyare-gyare za a gyaggyara. To haka amfanin mu kenan a wurin al'umma, kuma amfanin mu kenan a wurin gwamnati. Idan mun ji korafi daga talakawa, mu zo mu gaya musu. Mai girma gwamna mutum ne mai ce sa ga nake son mai girma gwamna, mutum ne mai saurara duk wa'annan abubuwan da muke faɗa, yana ji kuma yana kallo, Yana gani.
Yana ji, yana gani.
To mutum ne da idan muka yi program zai zo na saurare ka, ya san program mai ma'ana, ya san program mara ma'ana. To shi sa ga duk abubuwan da aka ji na zo na faɗa, mai girma gwamna ne yayi. Ko duk wani korafi da na kai, zan je in kai gidan gwamnati, na tabbatar da korafin nan ta korafi da idan aka ma talaka zai kai ga talakan, kuma talakawan za su ji daɗi. Shi yasa mu wakilan talakawa ne a ɓangaren tsakanin gwamnati da talakawa. Shi yasa ga nake yaba ma Patience Fakai, kwamishinan kasuwanni na jihar Kaduna. Patience Fakai wata na mace ne, jajirtaccen na mace, yar karamar hukumar Zangon Kataf, kwamishina ne na kasuwanni. Wallahi Murayan, Patience Fakai mutum ne wa na mace ne mai kamar maza, wanda ban san wace ce ita ba sai da na kusance ta. Ban san irin ayyukan da take yi ba na tallafa ma mai girma gwamna sai da na kusance ta na san menene ayyukan da take yi. So tana abubuwa sosai don kare ma gwamnati. Ba wai lokar hukumar ta ne kaɗai ba, ko daga ko ina in ka kai mata korafi, inda aka magana gwamnati ne, zaka tana tallafa ma al'umma, ba sai dan lalle dan jam'iyyar APC ba. Ita kwamishina ne na jihar Kaduna.
Inda ya shafi wurin da take.
Inda ya shafi wurin da take aiki ne, to wannan ba ta kasa a gwiwa. Duk korafin da aka yi zaka tana yi. To kaga irin wayannan mutanen muke so. Kuma kullum tana office. Kullum tana office. In kaga ba ta office, ba ta Kaduna ko kuma ta tafi meeting. Kullum tana office. To amma ta bambanta da sauran wasu kwamishinoyin. To kaga dole in kaga irin wanda gwamna ya ba su aiki suna abin da ya dace, ka zo ka yi saboda ka kara mata ƙarfin gwiwa. Na mace ce mai kamar maza. Muna gaya mai girma gwamna, wannan bayar Allah tana abin da ya dace, kuma tana taimakon al'umma, kuma tana taimakon mata, especially mata yan wanta. In da suka mata korafi din, ni na ji mata ne suna taya banta, har wani suna suka samu ta, uwar marayu. Uwar marayu ita ce. Ba su da wata uwar marayu a yanzu a jihar Kaduna a cikin kwamishinoni da ya wuce Patience Fakai. Har kwan suna suka samu sa saboda irin taimakon da take yi. To kaga idan ka ji ana yaba ma mutum, to kai ma ka zo ka yabe shi saboda ya ƙara ƙaimi akan irin ayyukan da yake yi na jagoranci da mai girma gwamnati ya ɗora.
Na mace ce mai kamar maza.
Haka.
So sannan Rayan, wajibi ne al'ummar jihar Kaduna su ma mai girma gwamna addu'a. Idan har ku samu shugaba da yake muku abin da kuke so, yake iya ƙoƙarin shi don ya soke nauyin da Allah ya dora masa, to ku talakawa ba abin da ya dace da ku irin ku dinga ba wannan shugaba addu'a. Mai girma gwamna yana buƙatar addu'a. Ku tsakaninku da shi ba abin da ku zai wuce addu'a. Kuma ku fito mu roƙe shi, mu roƙe shi in Allah kama 2027 yadda zai tsaya takara ya ƙara maimaita, saboda wannan roman demokradiyya da yake kawo jihar Kaduna mu ci gaba da yawar samun shi, saboda wallahi mai girma gwamna shekara 8.
Saboda ba kwa son wasu jami'an su samu ne.
Ai duk wani ɗan jam'iyya da ya fito asaran kuɗi shi sai Rayan.
Saboda
Ni ina tausaya ma 'yan jam'iyyar PDP, ina musamman ɗan jam'iyyar PDP.
Kana tausaya
Ina tausaya musu. Ɗan jam'iyyar PDP ya zama abin tausayi, Rayan. Ina tausaya musu saboda idan har suka fito ba su ma da kuɗi, idan har suka sake suka fito takara ba idan suka to ɗan takarar su ma, Rayan, kar da Allah ya sauke.
Allah ya sauke. Eh, kar ka fara tone-tone.
Kar ka tone tone, amma akwai lokacin tone tone. Ai ba su da ma ɗan takarar ne.
Ba su da shi.
Ba su da shi. Da shi dan da haka wannan jam'iyyar na ADC ne ko menene jam'iyyar wannan mutumin Malam Nasiru El-Rufai. Ga ta nan ka su ba su ɗan takara. To wane ne zai iya mai girma gwamna?
Ta kila
Mai girma gwamna ya riga ya haɗe kowa, Rayan.
To shikenan.
Mai girma shi sa ga ai su lokacin su ma su malam mun aje su a gefe, sa ga bara sun cika magana kan Malam Nasiru. Shi littafi guda na aje masa.
Kafin lokacin.
Kafin lokacin muna da littafi guda da idan suka fito ɗan takarar za mu karanta irin abubuwan da suka yi a gwamnati lokacin da aka yi a gwamnati baya. Za mu so mu bayyana duk abubuwan da aka, kamar da suka ce suna da abubuwa da yawa akan mu, to mu namu ya fi nasu.
Allah ya
To ban sana wani 'yar jam'iyyar da membobin suna ta shiga jam'iyyar mu. To kaga ni ba su ma da magana, ba su da abin da su iya gaya mu. Su suke ma mu karɓe su. Yanzu wasu suna cikin rana a waya, ya za a yi mu roƙi mai girma gwamna ya zo karɓe su? Yan jam'iyyar PDP ne. A jam'iyyar PDP ai ta riga ta mutu, Rayan.
To ga abin da Shehu da ya ce.
Ina gaya maka, shi yasa ga nake zuwar ɗan auta. Kaga ɗan auta, ka san ɗan auta na wani. Ni ina ƙaunar ɗan auta saboda abokina ne, mutumina ne, mutumin arziki ne. Shi yasa nake so bar jam'iyyar da wuri.
Kana so
Akwai ɗan wurin da zan aje shi saboda dan sa an bai bari da wuri ba, lokacin da abun ya riga ƙofa ya riga mun kulle ƙofa, to ba sai dai ƙoƙari ya kure ya zauna da shi na PDP.
Allah ya sauke, Allah ya samu dace.
Rayan.
Muna godiya. Allah ya
Jam'iyyar APC insha Allah za dawo 2027.
To.
Mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Ra'ayin Honorable Shehu.
Ra'ayina kuma ra'ayin al'ummar jihar Kaduna majority, mai girma gwamna ake yi, shi ake yayi.
To madalla.
Gwamna mai capacity. Rayan, ina gayyatan ka gobe insha Allah, gobe ina gayyatan ka Abuja. Akwai biki da za a karrama mai girma gwamnan jihar Kaduna, Balaraban gwamna, gobe in Allah ya kai mu insha Allah.
To me za a yi? To Allah ya kai mu.
A Nikon.
To Allah ya kai mu.
Insha Allah gobe muna Nikon.
Allah ya kai mu.
Za mu je mu karrama mai girma gwamna, wata mutane, wasu al'umma masu daraja za su karrama mai girma gwamna. Za su gwangwaje shi saboda irin ayyuka da yake yi a Najeriya da irin gudunmuwa da yake ba ƙasa da jihar Kaduna gaba ɗaya.
To madalla.
Kasu mai girma gwamna jarumi ne.
Da Allah ya samu dace. Masha Allah, sunana Rayyan Musa Lere. Nake cewa mu zama lafiya.